Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.
Muna sanar da ku isowar mai girma gwamnan jihar Plateau, Barista Caleb Manasseh Mutfwang, wanda ya shigo nan a kashi domin martaba isowar mai girma gwamna.
To kowa ya zauna.
Kowa ya zauna. Wanda suke waje a yi haƙuri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma gwamnan jihar Plateau, Barista Caleb Manasseh Mutfwang, mai girma shugaban majalisar malamai na ƙasa da ƙasa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, mai girma gwamna ya zo domin gabatar da ta'aziyya tare da manyan jigajigai da kusoshin gwamnati domin gabatar da wannan ta'aziyya na wannan babban rashi da aka yi. Akwai sakataren gwamnatin jihar Plateau wanda yana cikin tawaga da suka rufa mai girma gwamna baya. Akwai mataimakin kakakin majalisar dokoki na jihar Plateau da 'yan majalisu da kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi da masu riƙe da mukamai daban-daban da ciyaman na hukumar jin daɗin alhazai na jihar Plateau, wanda sakataren shi ya tafi wani aiki domin aka zo gabatar da wannan ta'aziyya a wannan gida, wanda dama masu magana sun ce abokin kuka shi ake gaya wa mutuwa. Hakan ne ya sa gwamnan kowa ya zo domin gabatar da ta'aziyya a wannan gida a daidai wannan lokaci. A daidai wannan lokaci za mu nemi alfarma na mai girma gwamnan jihar Plateau, Barista Caleb Manasseh Mutfwang, jagoran zaman lafiya da haɗin kai, domin ya gabatar da ta'aziyya ga Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da sauran tawaga, haɗi da mataimakin shi da yake tare da mu a wannan waje, Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun.
Dan uwa abokin aiki wasai, wanda duk inda aka ji muryarka an san gwamnan al'umma yana wurin. Da girma gwamna, muna maka barka da zuwa wannan gida na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullah, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Kuma na tabbata ba yau ne farkon zuwanka wannan gida ba, kun taho a babban tawaga ta mai girma His Excellency Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, a wani lokaci na musamman. Yau kuma ga shi ka taho domin ba mu muhimmanci da kuma gabatar da ta'aziyya. Da haka a gurguje, tun da kana bakin aiki ne, zan gabatar da ainihin waɗanda suke tare da Fadilatu Sheikh. Shi ne shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙasa, jiya ne ya dawo daga Saudiya, taro na Rabitatul Alamil Islami wanda aka gabatar na duniya a can, yana kan hanya aka yi wannan rasuwa. Ga malam nan kusa da kai, Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir Hafizahullah. Kusa da shi akwai mataimakinsa na ɗaya, wanda kuma shi ya zauna a nan tare da sauran 'yan majalisa na malam, bisa umarni da ya bayar su rufe dukkan tafsiri na ƙasa da ake yi domin nuna alhini Da kuma tausayawa ga wannan gida, su zo su zauna a wurin su karɓi ta'aziyya, inda kuma tun da aka yi rasuwar kullum sai mun zauna da mutanenka da su kwamishinan ruwa suna zuwa wurin su masu taya mu alheri. Wanda ya karɓi wannan zama shi ne mataimakinsa na ɗaya, Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Wazirin Sulhi. Hakanan kuma shi ma shugaba na ƙasa na wannan ƙungiya, wato abbanmu a Sheikh Nasir Abdulmuhuyi, wanda shi ma can inda yake tafsiri shi ma ya rufe ya taho domin karɓan al'umma a wannan wuri, gashi nan a zaune kusa da kai, ranka. Bayan haka, Your Excellency, akwai Director General namu na 'yan agaji, wanda shi ma ya taho domin wannan umarni da malam ya bayar tun daga garin Gombe, inda shi mataimaki na ɗaya yake gabatar da tafsiri, wato Alhaji Isa Wazirin Muhammad Gombe, Director General. Haka nan kusa da shi akwai shi malaminmu wanda ya zamanto wato Dr. Hassan Abubakar Dikko, shugaban majalisar malamai ta haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna na jihar Plateau, Sheikh Hassan Abubakar Dikko. Kusa da shi akwai sakataren majalisar malaman na ƙasa, kuma na sani ɗan uwan aiki ne naku a layin da kuka yi karatu, Barista Aliyu Alhassan Sange, shi ma gashi nan a kujerarsa. Kusa da shi har ila yau akwai coordinator na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma yake lura da harkar dukkan bita da za a yi da makarantar limamai da alƙalai da shugabanni da 'yan agaji, wanda kuma yake jawa malam baki, Hafiz Malam Aminu Yusuf. Hakanan kusa da shi akwai mai lura da amanar ƙungiyar na ƙasa, wanda kuma hafizin Alƙur'ani ne, shine Hafiz Bala Yusuf Idris, shi ma gashi nan akan kujerarsa. Saboda lokaci, na sani akwai jami'an tsaro da 'yan agaji da kuma waɗanda suke 'yan midiya duka a wannan wuri, kamar inda ka taho, ranka ya daɗe, da naka da sauran 'ya'yanka da kuma al'ummarka a wannan wuri. Tunda yau rana ce ta Litinin da ake gabatar da ayyuka, ba za mu ce duk kowa sai mun gabatar da shi ba, muna ba ku haƙuri. Na ma so in tsara protocol ɗin, ina ƙara baka haƙuri, na karɓi abin magana a hannun watsi don ka san wannan al'umma da suke tare da kai. Nan gabanka kuma duka 'ya'yan marigayi ne, Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Malam ya ce su ma su taho don a gabatar da wannan ta'aziyya a gabansu. Ga sunan duka su ne maza su 17 da ya bari, banda mata kuma da suke ainihin gida. Da haka zan mayar da abun magana wurin shi wasai domin ya ci gaba, abokin aiki.
Ku taɓa mana wannan mic ɗin, ba ta amsawa. Akwai kadi, za mu nemi alfarma na mai girma gwamnan jihar Plateau, Barista Caleb Manasseh Mutfwang, gwamnan kowa, domin ya gabatar da ta'aziyyar shi.
To, ina wa Allah godiya da ya bani zarafi a wannan ranar Litinin na 10 ga watan 3 domin in shigo wannan zaure na shi shugabanmu, malaminmu, domin in kawo ta'aziya na gwamnatin jihar Plateau da mutanen jihar Plateau baki ɗaya domin wannan babban rashi da aka mana. Aiki ya kai ni can kudu da na ji labari ranar Juma'a da ya wuce nan ne na dawo, amma ni kuma jiki bai ɗauka ba, sai na ce bari ɗan huta tukuna. To a cikin ikon Allah, shi abokin aiki na, gwamnan jihar Bauchi, ya shigo ya yi ta'aziya kafin ni in shigo wannan zaure, amma kuma da ya taso ya zo ya yi min ta'aziya, ni ma a matsayina na cewa ni ma an min rashi. Shi wannan bawan Allah shugabanmu da Allah ya sa kwanakin shi sun ƙare a nan duniya. Malami ne da muna fa'ariya da shi, malami ne mai son zaman lafiya, malami ne mai son haɗin kai al'umma. Saboda haka mun san mutuwa ranar ta Allah kaɗai ya sani, ba wanda yake da iko a ranar da zai tafi. Allah ne mai ɗiba ma kowa a kwanaki da shekaru. Mu bil'adama muka haɗu muna wa juna addu'a cewa Allah ya ba mu tsawon kwana, amma iyakacin kwanakin mutum a nan duniya Allah kaɗai ya sani. To Allah ya kirawo shi, ba abin da za mu ce sai dai mu karɓi hannu biyu. Dole mu rungumi kadara, domin mutuwa kadara ce. Ranar da Allah ya aza ba mai iko a kai. Amma mun gode da irin rayuwar da ya yi, mun gode da irin tafiye-tafiye da ya yi da koyaswa da ya yi. Na tabbata cewa irin gurbin da ya bari ba za mu zubar da shi ba. Ya zama mana abin koyi ne domin mu ci gaba da irin wa'azin da da yake yi, wa'azin zaman lafiya, wa'azin haɗin kai, wa'azin cin gaban al'umma. Da na zo kafin ranar Juma'a, a ikon Allah da ba a nan zan kawo gaisuwa ba. Sai kuma a cikin ikon Allah ya haɗa cewa yau ne zan kawo gaisuwa, yau ne Allah ya kadara, kuma ya kadara zan kawo gaisuwa ga shi shugabanmu, shi Malam Yahaya Jingir, a wannan zaure nashi da ya zama mana zaure ne na gata. Saboda haka ji Bature na yi buy one and get one kenan. Na siyo ɗaya, na an bani ɗaya kuma a kyauta. To na yi godiya. Ina ba malam ta'aziya da shi babban shugabanmu da ya taho daga Kaduna, shi Malam Rigachikun, Sheikh Rigachikun, ko da shike nima mazaunin Kaduna ne a da kafin in dawo gida, amma Allah bai shirya mun haɗu yadda ya kamata ba. Amma ina jin wa'azinka, ina jin kalamanka, kuma ina fata za mu ci gaba da wa'azin da zai haɗa jama'a, wa'azin da zai kawo mana zaman lafiya da cin gaba, ba a nan Plateau kaɗai ba, a Nigeria gabaki ɗaya. Ita ƙungiyar JIBWIS ta zama ƙungiya ne da ba a wasa da ita. Muna fata Allah ya ba shugabanninmu, shi Sheikh Jingir, Sheikh Rigachikun, muna fata Allah ya ba ku nisan kwana domin ku ci gaba da wa'azi da zai samu akan hanyar da ya dace, da zai kawo mana karuwa da cin gaba a nan kasanmu, tun ba a Plateau ba da kuma Nigeria gabaki ɗaya. Saboda haka, a madadin gwamnatin jihar Plateau da al'umman jihar Plateau gabaki ɗaya, ina addu'a Allah ya jajanta mu, ya sa wayannan yara da marigayi ya bari, bari Allah ya raya su, Allah ya ba su tarbiyya mai kyau. Kuma na tabbata cewa rasuwan shi, ko da shike zai zafe mu a cikin zukatanmu, amma da yardan Allah a cikin ikonsa zai kawo cin gaba. Domin wannan rashi za mu ci gaba da aiki da koyi da malam ya bar mana domin mu ɗaukaka Wannan ƙungiya, mu ɗaukaka zamanmu na al'umma a jihar Plateau gabaki ɗaya. Ina wa shi Malam Sheikh Jingir godiya na musamman domin na ji wa'azin da ka yi kwanakin da ya wuce, kiran al'umma cewa mu zauna lafiya, mu yi tafiya tare. Ni gwamna jihar Plateau ban zo da wani nufi illa in ga cin gaban al'umman jihar Plateau ba. Ina fata za mu gudu tare, mu tsira tare. Ubangiji Allah ya taimake mu. Na gode.
Mai girma gwamnan jihar Plateau kenan da ya gabatar da jawabin shi a daidai wannan lokaci, wanda kuma za mu nemi alfarma na Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaba na
Minti ɗaya. Yanzu aka min tuni, ashe kuma Allah ya yi wa shi ɗan shi Malam Rigachikun rasuwa, da ba ni da sandan wannan, to Ubangiji ya mana ta'aziya. Ubangiji ya ƙarfafa zukatan. Na gode.
Bayan ga wannan jawabi na mai girma gwamna, za mu nemi alfarma na Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir domin ya karɓi wannan ta'aziyya da mai girma gwamna ya gabatar, insha Allah.
Ka ce ni in zauna.
Zauna ko?
Zauna ba, zauna ba, zauna.
To, alhamdulillah ala ayyi halin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. To, kamar yadda kuka ji, na buɗe da yawa Allah mai girma da ɗaukaka yabo da godiya, domin dole mu gode masa, mu yaba masa lokacin da muke jin daɗi da lokacin da ba ma jin daɗi. Shi ne mai cikakken iko wanda ya halitta mu da muka kaɗaita shi da ibada a fagen rayuwa duka. Tunda fagen rayuwa duka ne, to akwai mu talakawa, akwai sashin shugabanni irin su mai girma gwamna da abin da ya sama har shugabannin ƙasa har na ƙasashe da ƙasashe. Sannan akwai kuma mu talakawa, yaranmu da manya. Duka mahaliccinmu Allah ne ya kawo mu duniya kuma bai bar mu a duhu ba. Ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, duk numfashi zai ɗanɗana mutuwa. To Allah ka ba mu ikon yin kyakkyawar rayuwa, ka ba mu nasarar kyakkyawan mutuwa, ka ba mu nasarar kyakkyawan kwanciya a kabari. Allah ka ɗaga darajojinmu ranar tashin kiyama, ka samu aljanna ka tafi firdausu da rahamarka. Da dama ka ce ka kawo mu mu kaɗaita ka da ibada. Wanda ya yi abin da kake so na kaɗaita ka da ibada da gaskiya da riƙon amana da tausayin juna da kuma kawo wa ƙasar da yake rayuwa ci gaba, to za ka ba shi sakamako mai kyau. Allah ya sa mu yi waɗannan abubuwan, Allah kuma ya tausaya mana ya karɓa. Gaskiya mai girma gwamna, wato na yi matuƙar farin ciki duk da halin da nake ciki na damuwa. Hausawa sun ce da jini a baka ake zubar da farin yau. To duk da damuwar da nake, kuma na yi farin ciki ganin yadda ka riƙe al'umma, yadda lokacin jin daɗinmu da damuwarmu ina bibiyar gwamnatinka, ba kai ɗaya ba, da sauran mutane da yawa. Kuma na sani musamman masu mulki da masu dukiya da jagororin jama'a, muna bugawa da su mu masu wa'azi. Wata rana mu faɗa musu su ji daɗi, wata rana mu faɗa su ji ɗaci.
Amma gwanaye a cikin harkar shugabanci su ne masu saurare. Idan an yaba maka, to wannan abin ya riga ya shiga aljihu, ba nan ne damuwar ka ba. Gunda aka yi suka, to nan ne za a yi aiki domin a haɗo kansa. To kaga ka nuna kai kana da basira da haƙuri. Akwai abin da na sani naka wanda ina iya faɗa a taro, akwai kuma wanda yake sai irin mu da ku, amma na shawara ne ba na kuɗi ba ne. Kuma wato na ce na bibiyar ayyukanka. Ina fata ku 'yan jaridu da kuka ta gabatar da mu, to kuna cikin gimshiƙai na ba da zaman lafiya, saboda labari yana ɗaya daga cikin abin da ɗan adam yake saurare. Idan ɓangaren labarai suka kyautata alaƙa, to za ta yi kyau. Idan suka sa ra'ayi, to za su rikita bakin zare. Da haka ni idan na zo na ji wani abu, sai in ce to gaskiya ga shawara ta ga mai girma shugaban ƙasa na kowane lokaci, ya lokacin da nake da ikon faɗa, ga shawara ta ga gwamnoni, ga tamu ta wasu wa'azi, ga talakawa 'yan uwanmu. To daga ciki kwanakin baya na yi ta aikin cewa dukkan wani matashi da matashiya to mai taka tsantsan da farfagandar marasa basira cikin 'yan siyasa. Wanne ne ɗan siyasa mara basira? Wanda in ba shi ya hau ba zai zuga mutane a rigima. To kai mai sa a rigima? Inda kai ka hau ma za ka so rigima? To Annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama, wato la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku ba zai zama mai kyakkyawan imani ba sai yana so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Da haka ina ƙara kira ga 'yan siyasa, abokan takararku wanda suka hau da wanda ba su hau ba, to duka 'yan ƙasa Najeriya ne, kuma kowa ya ce ina ma shi ne. Sai Allah ya baiwa wanda yake a daidai wannan lokacin nasa ne. To kar wani ya yi aikin da zai cuta wa gwamnatin, don inda ta sance ma ba zai so ta samu matsala ba. Gaskiya mai girma gwamna, a irin nawa jin fa kana karɓar shawara. Don na san abubuwa da yawa da aka zo aka faɗa mun, in na zo ne wa'azi sai in ga ka karɓa. To ina amfani da wannan lokacin ina maka godiya. Kuma bayan wannan na yi ta kiraye-kiraye, daga ciki na kirawo abokan shawarwarinku, kai gwamnan Filato, gwamnan Kaduna, gwamnan Nasarawa musamman. Na ce to ga hanyoyinmu nan sun samu matsaloli, ku haɗa kai ku gyara. Da za ku bi shawarwari na da na iya nawa ya nawa, madadin ku gamsar da mu da bayanai, to ku gamsar da mu da aiki kawai. Idan ku gamsar da mu da kyakkyawan aiki, shikenan, ai mutum ba wawa ba ne. Ya san wanda ya gwamna aka zauna lafiya ya kawo gudunmawa. In kuɗi ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum, wato ya ku mutane, ku ba za ku iya gamsar da mutane bi amwalikum, da dukiyoyinku ba, ba za ku iya ba. Saboda haka ku gamsar da su bi akhlaqikum, da kyawawan halinku. To wannan zaman lafiyan da na ga gwamnatin jihar Plateau tana yi, ina yaba maka a ciki, kuma ice ɗaya baya kurmi. Na haɗa da mataimakanka da kwamishinoninka da ma'aikatanka Dan ka yi sa'ar su masu ba da kyakkyawar shawara ba ne, da sai su yi maka ta turawa misleading, su kai ka inda ba nan ya kamata ba. To na yaba maka, na yaba wa ma'aikatanka. Kuma ku kun san halina, in bai yi mun ba zan faɗa. Yauwa, kuma ina faranta maka rai mai gina gwamna, wato Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Allah ya rufa mana asiri da haɗin kai da ɗa'a da sauraron na gaba da tausayin na baya. Kuma kowa kaga yana da wannan, to akwai inda ya samu malami. To malamin mu kuma shine a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa ya rahamshe shi, shi ma da malamin sa Sheikh Alhaji Abubakar Muhammad Gumi, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su. To sannan kuma dole akwai littafin da aka karantar da mu. Mu kaga mu musulmi ne, Alƙur'ani mai girma shi ne littafin Allah na ƙarshe, ya ƙunshi karantarwar littattafan farko duka, har ya zo aka kunsa a ciki. Da mu musulman da ku kiristocin har da Yahudawa, wallahi tallahi wanda zai faɗa don Allah, ba annabin da ya goyi bayan yaudara, ba annabin da ya goyi bayan kashe-kashe, ba annabin da bai ja hankalinmu akan cewa mu yi gaskiya ba, ba annabin da bai ja hankalinmu akan cewa mu yi ilimi ba, kuma ya ce mu riƙe amanar juna. Mu a musulunci sai Allah ya ce, wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Kada ƙiyayyarku da juna, wane da wane sun nemi aure, wane da wane sun yi siyasa, wane kaza kaza, wannan kar ya ja ku Allah ta'dilu, ku ce ba za ku yi wa wanda ba ku jitu da shi ba akan neman aure ko tsakanin gona ko meye. Kar wannan ya ja ku ku yin adalci ko bambanci, ni musulmi ne, ko kiristoci ne, ko ga wanda ba musulman ba, ba kiristoci ba, ba wanda ya isa ya ce a cikinmu akwai wanda ba halitta Allah ba. Shi kuma Allah ya nuna ɗan adam da halitta gininsa ne, wanda ya rusa mara gini shi ma zai rusa shi. To saboda haka mu nemi Ubangijinmu ya tausaya mana, to mu tausaya wa junanmu. Domin yanzu kowa a nan Filato da waje da komai, wanda yake nema ya mummunan fasara sai ce to da an ce ba sa ga maciji, to ga su a zaune, kuma ga su da mutanenmu da sauransu. Ba don haɗin kan musuluncin ba, irin yadda muka raba masu tafsiri sama da mutum 600 nesa da kusa, a ce rasuwar wannan ɗan uwa namu abokin aiki Malam Sa'idu Hassan Jingir, Allah ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Ni mun saba da shi sama da shekara 60. Lokacin ni ba a yi min gida ba ma, ma'ana ba mun aure ba. Yawwa, mun bambanta da yaran zamani, sai lokacin ban yi aure ba, to ba mun aure ba. Yawwa, shi ma lokacin ba a mar aure ba, kuma lokacin ma ya haddace Alƙur'ani mai girma. Wani abokin sana'a ta wai shi Sabo tela, dan ni ma tela ne da, amma na iya ɗinkin har yanzu. To sai zai ce min an yi wani bako a gidan Alhaji Sale mai tala, wani yaro amma ya haddace Alƙur'ani. Sai na ce zan je ga Malam Sa'idu Hassan Jingir. To ranar na fara ganin sa, kuma muka zauna shekara sama da 60 ɗin nan, duk ga taron nan kun taɓa raba mu faɗa? To yana haƙuri da ni. Saboda haka mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, mai da'a ne, kuma da ni da shi mun ba duniya gudunmawa. Ga yara wanda kake gani mazan nan guda 27, duka 'ya'yansa ne, ba wanda bai yi karatu ya kai digiri ba, sai dai wanda shekarunsa ba su kai ba da sauransu. To gaba da gabanta, ni kuma wansa na da 'ya'ya 42 rayayyu, saboda 10 sun koma ga Allah, ba wanda bai yi karatu ya kai digiri da sauransu ba, kuma muna ƙoƙarin Mu ga lallai sun yi sana'a. To, ranka ya daɗe mai girma gwamna, ka san halin mai wa'azi. In aka bani sai in yi ta bayani. To, amma yanzu tun da kana bakin aiki, na gode, na gode. Ina kuma ƙara ta'aziyya bayan wacce na yi, wato ta Sardaunan abin nan. Yawwa, yawwa, da ya koma ga Allah. Lokacin da ake rigingimun siyasa shekaru kaman wato 18 da suka wuce, na ga ana ta hatsaniya, sai na tura Malam Nasiru Abdul Muhyi da Alhaji Garba PUDB, na ce ku je Langtang ku sami wato mai girma
General Hussaini.
Yauwa, na ce ku je ku gaya masa yaya suna manya za a zo ana yin abin. Da suka je suka same shi suka ce ga su baƙi daga gurin Alhaji Sani Jingir. Ya ce to me na yi kuma? Ya ce a ba komai, na zo ne mu haɗa hannu kar a bar ƙasa ta lalace. Kuma ni ne na gaya wa wato mai girma gwamnan jihar Filato da ya gabata, wato gabatar ta ɗan nisa, ina nufin shi gwamnan jihar. Yawwa, lokacin da yake neman ya yi shugabancin jihar Filato, lokacin bai zama gwamna ba, suka same ni a ofis ɗin da nake aiki, ya ce ya zo ne neman ƙuri'a sauransu. To bayan na yi godiya sai na ce musu to ni ba zan baka ƙuri'a ba, ba zan ce kuma a baka ba. Na ce ba kuma wai dan kai Kirista ko dan kai Birom ko dalili, a cabinet ɗinka ban ga musulmi Bahaushe ɗan uwana ba. In ka zama gwamna ba ni da nawa, in za a yi magana to wa zai wakilce ni? Na ce wannan ne yasa na ce ba zan baka ƙuri'a ba. Na ce ɗaya kenan. Na biyu, kaga kana cikin Arewa Consultative Forum. Na ce to abokanka da kuke da shi, ka jawo hankalinsu su zo jihar Filato su mana kamfanoni, su girka mana al'amuran gona, lambatu da ramukan kuza, a yi ƙoƙari a ciccika ku koya mana aiki. Don wannan jihar tamu ba ƙaramar jiha ce mai albarka ba. Kar ku bari yara da wanda ba su yi karatu ba a yi ta kashe su, za a tambaye ku a gaban Allah. Na ce bayan wannan kar ka ci bashin banki. In ka ci bashin banki da yawa, in ka zo ka ci gwamna ba za ka yi mana aiki ba. Na ce amma ni ba na baka gwamna, kai ma baka ba kanka, ba mai bayarwa sai Allah. To in ka ci duk da ba zan zaɓe ka ba, kar ka cuce ni. Yawwa, yawwa. Na ce kuma ga Professor Dakum Shon ya rako ka. Na ce Professor, kaga kai ka fi gwamna karatu. To kar ku bar shi ya yi abin da bai yi daidai ba, ku ɗora shi akan daidai. Kaga yanzu bai zama gwamna ba. Kai kuma nan kai da ka zama gwamna, to kar ka bar su don ka zama gwamna, don yanzu ga su tare da kai tun da baka zama gwamna ba. Amma kuma ni ba na ce ba zan zaɓe ka ba ne, in a gwamnatinka da nawa, to akwai mai bani labari a game da kai, akwai mai baka labari game da game da gwamnatinka.
gwamnati,
To kaga wannan basirar da ka yi, wato kada ɗauki mutane wanda ni ma nawa wataran za su shiga.
gaskiya,
To ina yaba maka wannan ƙoƙarin da ka yi, kuma ina fata yadda aka shiga lafiya, Allah ya sa a yi lafiya, Allah ya sa a gama lafiya. Gode da wannan wato darajawa da kai wa wannan ƙungiya ta musulunci, ta wa'azin musulunci. Kuma na taya mu kanmu da sauran ƙungiyoyi yadda muka haɗa kai a jihar Filato, mu musulman mu zauna mu yi Council of Ulama, akwai 'yan ɗariƙar Tijjaniya, Ƙadiriya, Shi'a, waye, mu Izala 1, Izala 2, muna da majalisa. Za mu zauna mu ga me za mu yi jihar mu ta zauna lafiya. To ga shi ba duniya ta aiko mun wasiƙa ba wannan karan in zo taron musulmi na malaman duniya da shugabanni. To bara ma na je, bana ma na je, suna ce to babbar magana duniya yau zaman lafiya. Kuma A yi haƙuri da juna. To kaga gaskiya ɗaya ce, ba ta canjawa. Mai girma gwamna, ka ci gaba, zauna lafiya, ka taimaka wa mutane, ka matsa jama'ar ka su zama suna da aikin yi. Kar a yarda da zaman kashe wando. Ku yi mana yaƙin tare ƙwayoyi, kada su ɓata mana ƙwaƙwalwar yaranmu. Kuma ina fata yadda majalisar ku take da leƙawa da leƙowa da 'yan siyasar da suka wuce da ku, ku haɗa kai don jihar ta yi kyau, ta ci gaba. In an ci gaba dukanmu ne, ba wanda zai yi titi ya ce titin musulmi ko titin kiristoci ko gadar musulmi ko gadar kiristoci. To abin da ya haɗa mu ɗin nan, a yi ƙoƙari a gina shi da kyau. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Ko da kuka haɗa kai, ni ba na nan kuka zama, in ba ma mutum an gaya mar ba na nan ba, kun zo na kun yi. Allah ya muku albarka. Mai girma gwamna, Allah ya muku albarka. Allah ya zauna da jihar Plateau lafiya. Allah ya zauna da Najeriya lafiya. Allah ya zauna da gwamnatin Muslim Muslim lafiya. Sauran abubuwa. Sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya saka da alkhairi da wannan jawabi na karɓar gaisuwa da Sheikh ya yi, wanda wa'azi da kuma addu'o'i suke ciki. Kafin a zo ga addu'a, muna neman alfarmar idan za a yi addu'a a saka shi mai girma gwamna, domin a jibi Laraba in Allah ya yarda zai cika shekara 60 da aihuwa, wanda za mu so Allah ya dan an zo addu'a a saka mai girma gwamna a cikin addu'a. Kuma a cikin tawagar da muka faɗa akwai Honorable Yari Kumci, shi ma yana cikin tawagar, da sakataren gwamnatin jihar Plateau Architect Samuel Jatau, da shugaban karamar hukumar Jos ta Arewa Jeke Kiris, da mataimakin shi Garkuwa, da kuma liaison officers su Sani Golden da Honorable Nura Shehu, duk suna nan. Daga deputy speaker shi ma yana nan. Sun zo ne domin ƙarfafa wato ainihin zaman lafiya da kuma samar da haɗin kai ga Honorable Adamu Aliyu da Honorable Suleiman Kwande da 'yan majalisa Mangu Kanam da kuma ciyama na hukumar jin daɗin alhazai Alhaji Abdullahi Kwari, wanda shi ma yana nan, dukkansu a wannan waje. Kamar yadda Sheikh ya yi magana cewa yana ɗinki, to ɗinki ne na zaman lafiya da samar da haɗin kai. A daidai wannan lokaci za mu nemi alfarma na mataimakin majalisar malamai na ƙasa da ƙasa, Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, domin ya yi mana addu'a da waɗannan buƙatu da aka gabatar.
Mu karanta Fatiha baki ɗaya, mu haɗa da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد ما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ya Allah, muna tawassuli da sirrin da ke ƙunshi a suratul Fatihatul Kitab da salatin da muka yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah, muna roƙonka ka ji kan Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ka gafarta masa, Allah ka yi masa rahama, Allah ka yafe masa. Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir da mu baki ɗaya da muka yi wannan babban rashi, muna fata Allah ya ba mu haƙuri. Mai girma gwamnan jihar Filato da ya taso ya zo ya gabatar da wannan ta'aziyya zuwa ga malam da kuma iyalansa baki ɗaya, muna godiya ƙwarai, kuma muna maka fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya maka sakayya da alkhairi, kuma muna gode maka ƙwarai. Kuma kamar yadda malam ya maka addu'a da fatan Allah ya ƙara maka jagora bisa ayyukan da kake yi na alkhairi, kuma yana roƙon samun kamfanoni kamar yadda ya fito a bakinsa da sama ma yaranmu aiki maimakon kashe wando da Girma gwamna, muna roƙon Allah ya taimake ka, ya baka ikon wa'innan ayyuka, ya baka yin ikon yin adalci na kusa da na nesa baki ɗaya. Allah ya maka taimako, Allah ya maka jagora. Wa'innan shekaru naka da ake tunanin 'yan kwanaki kaɗan ya rage ka cika shekara 60, to muna fata ayyukan da Allah ya baka iko kai a baya daidai, Allah ya baka ladansu, abinda kai kuskure Allah ya yafe maka. Kuma muna roƙon shekarun da za su zo baya Allah ya sa albarka a ciki. Wannan ƙungiya mai albarka wadda take ƙoƙarin haɗa kawunan al'umma da samar da zaman lafiya da wayar da kan mutane don a zauna lafiya a yi addini, Allah muna roƙonka ka ƙara tsare wannan ƙungiya, ka ƙara mata jagora. Malam, muna roƙa maka Allah, Allah ya ƙara maka lafiya, Allah ya tsare maka imaninka da mutuncinka. Iyaye da suka baka tarbiyya, muna fata Allah ya saka musu da alkhairi. Wayannan abokan aiki naka da suke ƙarƙashinka da mu baki ɗaya, muna roƙa maka Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya ƙara maka haɗin kai tsakaninka da su. Mai girma gwamna, mun gode, mun gode, mun gode. Yanzu ka zo da wannan tawaga taka lafiya, muna roƙa maka Allah, Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah ya baka nasarar ci gaba da yin ayyuka a wannan jiha, Allah ya baka ikon shigo da abubuwa na alkhairi a wannan jiha, Allah ya sa ta dalilin ka a samu haɗin kai da zaman lafiya. Duk wani abubuwa na fitina da yake faruwa a faɗin jihar nan, muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare maka waɗannan abubuwa, ya baka ikon yin sulhu da zaman lafiya a jihar. Allah ya zaunar da ƙasarmu lafiya, Allah ya albarkaci wannan yanki namu gaba ɗaya, Allah ya mai da kai gida lafiya. ربنا تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك أنت الغفور الرحيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi.
A'a, boy, chairman baya.
To, madalla. Sannu. To, ina yaran? Okay. Sannu. Sannu ku ko? To, Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Sannu, sannu. To, mun gode. Mun gode ko? Mun gode. Mun gode. Thank you very much. Sannu. Thank you. Allah, barka. Barka. To, ya kake? Ya ne? Sannu ba. Barka. Sannu. Ya, madalla. Sannu, sannu. Madalla.
Al-Irshad, shirya daga Allah, mai rabo ka ɗauka.